Amma ba da nassi ba. To Allah ya sa mu dace.
Wannan
Na'am.
Akwai wani da ake yaɗawa a WhatsApp na wannan falalan 10 ga wata. Cewa wanda ya azumi ranar 1 ga wata, ranar ya ka ya yi Annabi Adam, Allah zai tsare shi daga azabar wutar jahannama. Wanda ya azumi na 2 ga wata kuma Allah zai mishi kaza. Falaloli ne da aka lissafo da yawa.
Kowace rana da nata falalan.
Ina kun duba.
Kuma sun kawo rawiwa ne?
A ina ba kama su Almadina Mothers.
Allahu musta'an. Ai WhatsApp na daga cikin wato wadda'un maƙaryata ma manzon Allah sun san a wannan zamani. An yaɗa yi ma manzon Allah ƙarya da WhatsApp, wato wanda a zamanin sa Imam Bukhari ba a yi ba. Akwai wani zamani da na kasa harka kusan kwana nawa a jere. Daga wannan garin wani ya turo mu wannan, ya matsayin wannan hadisin, wannan ya turo wannan, wannan ya turo wannan, sai na ga aikin shi kawai shine zai cinye maka ranakunka duk. Aikin fitar da wannan ba tabbatacce ba ne, wannan tabbatacce ne, bahasin gano matsayinsu. To hakan nan su Al-Imam Bukhari a zamaninsu suke ta fama. Saboda ƙarere su da baki ne ma, ba rediyo, ba jarida, balle WhatsApp. Amma ba su bar wannan kafan ba. To yanzu da yake WhatsApp, yanzu nan mutum zai kirkiro cikin dare a ɗakin shi ya baza ma duniya. Yana cikin groups sun kai 10 ko 20 da zai tuttura ma kowanne. A kowane group akwai kamar mutum 50 zuwa 100 ko fiye. Shikenan sai ga ƙasa daban-daban ko ina an samu saƙon. Kuma hannu ƙaiƙayi yake yi, yana ganin abu kawai shi ma ya tura ma wasu groups. Sai duka ka ga ƙarya ta kara da duniya. To kenan yanzu an fi buƙatar rijal wanda za su tsaya su kange wannan ƙarerayin da ake ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kullum kawo bayan shawarwari nake yi. Ka zauna ƙarerayin WhatsApp da ake ta manzo Allah ka tara su ka ba da amsa da su da yawa. Ƙarerayin da ake manzon Allah a WhatsApp da Facebook, duka abin da ya ci WhatsApp zai ci Facebook ai. Duk waɗannan tarkacen duk za su ci. Don haka aiki ya ga mutanen yau. Aiki ya ga mutanen yau wanda mutanen da ba su ma san shi ba. Shi ya sa Nasiru Albani yake yawan faɗin wannan. So nawa mutanen farko suka bar mana baya aiki. Wasu sai su ɗauka wai komai an gama yin shi ai. Ba gama ba, wanda ya san fannin ya ɗan shagaltu da haka zai ga kaman ma na yanzu ninkin 10 ne na da akan na da. Idan su suna cewa wai an gama komai, ba a gama komai ba ba. Kullum cika ma Ahlus sunna aiki ake, kullum sabo ake samu. Allah ya taimake mu, Allah ya aiki da mu wurin kare sunnan manzon shi sallallahu alaihi wasallam. In ba mun kare za mu mutu, in ba mu kare ba za mu mutu. Al-Imam al-Bukhari yanzu ba ya mutu ba, ya tafi tuntuni. Gashi ya tara ma masallaci zai gaya mana sunnonin manzon Allah. Wannan ba falala bace? Saboda ya tsaya ya kare. Amma da ya tsaya shi ma ya shantake, ya yi irin halinmu na kasalallu. Ko sunan shi ma ba za mu sani. Dama ba balarabe ba ne. Ko sunan shi ba za mu sani. Yana can ƙauyen su ƙila yana can yana noma, ko yana tara kuɗi, ko yana neman mulki. Nan zai tsaya. Iyakan tarihin shi ma ba wanda zai sani. Sai wani ɗan ƙauyen su in yana rubuta project ya ce zai yi tarihin wani mutum manomi a garinsu, sunan shi kaza misali. In ma ya yi, in ba yi ba ma ba za a sani ba. Amma yau har 'yan shi'a ma sun san wane ne al-Imam Bukhari. Kowa ya sa al-Imam Bukhari saboda ya ƙi bacci. Aljaza'u min jinsil amal. Allah ya ba mu ikon aiki. Babu mata yasjudu man khalfal imam. Nan ne al-Imam Bukhari zai tada mu yau. Wanda yake bin liman yaushe ya kamata ya sujada? Sai bayan liman ya fara Allahu akbar, ko sai bayan ya ga goshin shi ya kai ƙasa, ko yaushe za su yi tare ne? Yaushe ya kamata ya sujada? Qala Anas, fa idza sajada fasjudu. Anas ya ce idan ya sujada shi liman, kuma ma mu ku yi sujada.
حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى بن سعيد عن سفيان قال حدثني أبو إسحاق قال حدثني عبد الله بن يزيد قال حدثني البراء وهو غير كذوب قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا قال سمع الله لمن حمده لم يهن أحد منا ظهره. Manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance idan ya ce sami Allahu liman hamidahu, ba wani cikin mu da zai sunkuyar da bayan shi hatta ya qa annabi sallallahu alaihi wasallam sajidan, har sai mun ga annabi sallallahu alaihi ya kai can ƙasa yayi sujada. Thumma naqa'u sujudan ba'dahu, sannan mu ma sai mu yi sujada bayan shi. Amma in ba mu ga ya tafi sujada ba, za mu tsaya a tsaye sai bayan ya yi sannan mu yi. Wannan ya nuna a ta'anni a wurin bin liman da suke da shi, natsuwansu wurin bin liman, za su jira har sai ya kai sannan sai su taho. Kenan ba a sauri a tafi tare da shi. Wannan yana da kyau mu tsare saboda sallan mu te kama da ta musulmin farko. حدثنا أبو نعيم عن سفيان عن أبي إسحاق نحوه بهذا. Wato an ba mu irin wannan hadisin kamar yadda muka ji a baya. Babu ithm man rafa'a ra'sahu qabla al-imami. Ga babin da zai nuna zunubin garajen bin liman ɗin nan, ba a natsuwa sai ya gama aiki sannan mu yi, mu riƙa ƙoƙarin yi tare da shi har ma mu wuce shi. Shine ya ce ga babin nan zai nuna mana zunubin, girman zunubin wanda ya daga kanshi kafin liman ya dago, dago kafin liman ya dago. To wannan gaba ɗaya kenan. In ka ɗauki ƙiyasi dukkanin sauran gabbai ma in ka yi kafin liman ya yi, ba wai sai ɗagowa daga sujada kawai ba, misali ko ruku'u. حدثنا حجاج بن منهال قال حدثنا شعبة عن محمد بن زياد سمعت أبا هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال أما يخشى أحدكم أو لا يخشى أحدكم. Naji Abu Hurairah, Allah ya kara mishi yadda, yana cewa yanzu ɗayanku ba zai ji tsoro ba, ko kuma ce yayi yanzu ɗayanku baya jin tsoro, idza rafa'a ra'sahu qabla al-imami an yaj'ala Allah ra'sahu ra'sa himarin, idan ɗayanku ya ɗago kanshi kafin liman, Allah ya zamar da kanshi kan jaki. Aw yaj'ala Allah suratahu surata himarin, ko Allah ya zamar da jikin shi jikin jaki. Allah mai iko ne ya yi haka. Ya sa wasu sun zamo birai, ko ya sa wasu sun zamo birai suka mutu kuma. Dama in kaga ka zamo wani abu, to mutuwa ce ta zo. To mutum kana mutum kuma ka mutu jaki, bola kenan za a kai ka. Kana mutum yau kuma mutum ya zama jaki, zuwa rana ta gaba kuma ya mutu a jaki. Wannan Allah yana iya zamar da mutum haka suran wani abu daban, kamar yadda ya ma waɗansu kafin mu. Nau'in azaba ne. In har nau'in azaba ya kai ga ana baka tsoro da kwatankwacin wannan, yana nuna babban laifi ne zunubin ɗagowa kafin liman. Amma in dan kuskure ne ka ɗago, mun ji a baya can makon da ya gabata, sai ka koma gwargwadon ɗagowan da ka yi, sai ka jira, ko da liman ya ɗago ya ka ɗan jira na ɗan wannan lokacin, akan kuskure, ba akan ɗabi'a ba. Sauri da muke da shi a sallah, nan da nan mu yi sallah mu fita, to shi yake sa haka. Babu imamatul abdi wal maula. Ga babin da zai nuna mana bawa yana da daman yi limanci a musulunci. Bawa, haka nan ma bawan da aka yanta shi shine maula, shi ma iya yi. Maula na ɗaukan kalma biyu, ko dai bawan da aka yanta shi ko shi wanda ya yanta bawa. To nan wurin na nufin bawa da kuma bawan da aka yanta. Bawa da bawan da aka yanta da wanda ba a yanta ba zai iya jan sallah, kuma za mu bi shi sallan mu ta yi insha Allah. Wa kanat Aishatu ya ummuha abduha Zakwanu min al-mushaf. Aisha, Allah ya kara mata yadda, bawanta Zakwan yana janta sallah kuma yana karatu daga Qur'ani shi. Yana jan sallah bai haddace ba kuma zai karanta a Qur'ani yana limanci. Da wannan malamai, jumhurin malamai suka tafi akan cewa kana iya yin karatu da mushaf a hannu, amma waɗansu muhaqqiquna suka ce la, wannan akan khilaful asl. An ce faqra'u ma tayassara min alqur'ani ne, babu wani takallufi In baka riƙe ko baka haddace ba, meye na sai ka wahalar ka riƙe Qur'ani kana yi? Ka haddace Fatiha da Qul a'udhu birabbin nas, kai ta sallah da su har ka mutu, ba za a sa ka wuta cewa ba kai sallah ba da kyau ba. Takallufi. Da wannan suka ce wannan ba shine asali ba. Asali kai sallah babu Qur'ani a hannu. Amma sallan ta yi ko ba ta yi ba, to shine mafi yawan malamai suka ce sallah ta yi, amma ba shi aka fi so ba. Kai sallah ba Qur'ani, abin da ka haddace ka faɗa, ka yi ruku'u, shi kenan ya fi. To Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, bawanta Zakwan yana jan ta sallah kuma da Qur'ani a hannun shi, ba ɓata mai sallah ba. Da wannan dalilin mafi yawan malamai suka ce ba ɓata mutum sallah a zance kenan ga abin da ya bayyana ga wannan asari. Wa waladul baghi, haka nan ma ɗan shege shi ma zai iya jan sallah. Ɗan shege zai iya jan sallah, Allah ya tsare. Wal arabi, ɗan ƙauye ma zai iya jan sallah. Kun san ɗan ƙauye, duk yadda ɗan ƙauye yake ɗan ƙauye ne, ilimi bai ishe su ba na sanin ma ya ake sallah. Kuma ta yiwu kai kana Kaduna, in ka je wani birni ka zama ɗan ƙauye, saboda zurfin ilimin mutanen gari ma. Wanda yake wucewa ma da lemu, yana siyar da lemu a bakin titi, ya san abin da baka sani ba na hukuncin sallah, ballantana ɗalibansu, ballantana malamansu. Kuma ka zo za ka ja su sallah, za su iya ganin akhta'u da dama. Ƙauye na nufin rashin ilimi, shine zance mafi kyau. Zaman wuri mara ilimi, dan zaman ƙauye sananne ne, ba abin da ake yi sai noma ne da kasuwanci, shikenan sai zama da iyali, sai ƙazanta, sai wauta, sai gulmace-gulmace da tsegunguma. Shine wannan, shine zaman ƙauye, shine zaman ƙauye. Man baza jafa, man ba da jafa. Duk wanda ya zaman ƙauye zai yi wannan wauta. To zai iya jan sallah inda zai mana sallah sananna, zai iya jan sallah. Wal gulam allazi lam yahtalim, da yaron da bai balaga ba, shi ma zai iya jan sallah. Duka waɗannan aka ce liƙaulin Nabi sallallahu alaihi wasallama, hujja shine faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ya ummuhum aqra'uhum likitabillahi, wanda ya fi su karatu alqur'ani hadda ya ja musu sallah. Bi umumin lafzi kawai, ba a cewa banda wani banda wani har sai in nassi ne ya cire shi. Don haka waye ciki ya fi karatun alkur'ani? Wane ne? To kai za mu naɗa. Sai dai kada ku mance, Malikiya duk sun kyamaci waɗannan da aka faɗi ko? Duk sun kyamaci. Al'imam Malik da kanshi ya kyamaci waɗannan, ya ce ba su limanci. Ɗan sheki baya yi, wannan yaro da bai balaga ba, wannan kaza, duka sun bawa akan karhanci, akan karhanci, ba akan ba sallah ba. Na'am.
Limanci ne umuman koko limami?
Naɗa ratibi ne shi yake nufi, naɗin ratibi. Limamin masallacin can na hayi ai bawa ne, to sai ga mutane suna kyamatan sallah wani. Limamin masallacin layin nan ai ɗan shege ne, bai da uba, shi kenan sai ga mutane na kyamatan sallah bayan shi. Da wannan dalilin ya sa Liman Malik ya kyamaci haka, amma ba wai ba sallan ba ne, ba wai ba sallan ba ne. Al-Imam Bukhari ya kawo wannan ya nuna duka wanda ya fi jan wanda ya fi karatu ko ɗan shege ne zai ja sallah, wanda ya fi karatu ko da a ce bawa ne zai ja sallah, ko kuma ‘yantaccen bawa ne zai ja sallah. Allah ya ɗaukaka shi da Alƙur'ani. حدثنا إبراهيم بن منذر قال حدثنا أنس بن عياض عن عبيد الله عن نافع عن ابن عمر قال لما قدم المهاجرون الأولون العصبة. Yace wato in ji shi Ibn Umar yake faɗi, lokacin da muhajiruna na farko suka kai wani wuri da ake ce mishi Al'usba, sunan wani wuri ne, mawdi'un bi Quba, Wani wuri ne a Quba. Muhajirun da